Mai tambaya ta gaba ta ce don Allah a yi wa maza nasiha akan wulaƙanta matansu. Ta ce shekarar ta 15 da aure, amma mijinta in ya so cin mutuncinta a gaban yaranta zai ta zaginta, zai ta zaginta, baya kunya. Ta ce kuma tana masa biyayya iyakacin biyayya. Ya ce amma ta ce amma ɗaya kishiyar tata har kwalarsa take ci, ta ce lallai ya sake ta. To shine take neman a yi mai nasiha kuma a ba ta shawara.
To, na farko dai yana daga cikin rashin sa'an da mace za ta yi, Allah ya jarabe ta ta faɗa hannun mijin da yake bai da mutunci. Wane ne mijin da bai da mutunci? Mai buɗe baki yana ɗura ashar da zagin matarsa a gaban 'ya'yansa. Kin yi kuskure, kin auri, kin yi rashin sa'a, kin auri mijin da yake bai san darajar ki ba, ballantana 'ya'yanki ko iyayenki. Kuma mun sha faɗa a karatu, muna gaya muku mata ku daina gaggawa wajen yin aure. Duk wacce take a gaggauce a matse, auren kawai take da buƙata ta yi ba tare da ta yi dogon bincike ba, wallahi tallahi za ku zo ku yi da na sani. Shi yasa za ku zo ku yi ta cika mu da tambayoyi. Lokacin da za a yi auren a gigice kike, ko bincike ba ki. Kin zo kin aure wanda yake mutumin da yake gashi mutumin kawai ne. So sai ki haƙuri da zagin da yake miki da cin mutuncin da yake miki, a ci gaba da yi masa faɗa, a ci gaba da yi masa nasiha, a ci gaba da ja masa kunne ga iyayensa misali, ko malamansa ko 'yan uwansa. Amma dai in abin ya tsananta, ya girmama, ya ƙi ya daina, to kuma kina da neman ki nemi, kina da daman ki nemi ya sake ki, ya sallame ki. Don ku gaskiya ba wani mutumin mai arziki da zai yadda ya aure ka kana zazzaginsa a gaban 'ya'yansa, ba daidai ba ne. Yanzu ɗazuwa ta ce dukan ta ma ake, yanzu ga wata kuma ta ce ana zagi. Wai waɗannan maza, waɗannan maza, mazan wannan zamani, Allah shirya da su kawai, Allah shirya da su. An ce manzon Allah sallallahu alaihi ba mutum ne mai zagi ba, ba mutum ne mai alfasha ba, ba mutum ne mai tsinuwa ba. Kuyi koyi da annabi, kuyi koyi da annabi. Yanzu wancan karan aka wata ta yi mana fatawa, wai ita idan ta yi wa mijin laifi cewa ki Allah da ya tsine miki albarka. Yanzu ka duba irin wannan rashin tunani. To matsalar ku sai ku je ku auri jahilai, ku auri marasa tarbiyan addini, ba kwa bincike. Idan kun zo idon ku ne ke rufewa, in kun ga maiko da abin duniya sai ku je ku yi aure. Daga baya bayan an zauna an tara ciki da goyo, miji ya zo ya ta yanka miki bakin ciki da bacin rai, ba yanda zaki. Allah ya kuɓutar da ku. Muna dai addu'a ƴan uwanmu mata da suke cikin hali na kakanika irin waɗannan mazaje, Allah ya yi musu, Allah sa su kuma mazan su ji tsoron Allah su gyara. Bawan Allah, ka sani duk abin da ka yi wa wata, wallahi sai an yi wa 'yarka. In dai za ka zo ka zagi 'yar mutane, ka ci mutuncin 'yar mutane, ka wulaƙanta 'yar mutane, sai dai baka haifu ba. Wallahi kai ma sai an yi da 'yarka. Ko kana kabari a kwance, wallahi sai an yi da 'yarka. Ka jaza wa 'yarka bala'i, kuma ko a kabari kake aka gaya ma ana cutar da 'yarka, ba za ka ji daɗi ba. Allah shiryar da mu, Allah gane mata da mijinta, kuma Allah daidaita su.